Assalamu alaikum masu kallo, barkamu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu na Mata a Yau. Kamar yadda kuka sani dai, shirin Mata a Yau shiri ne da yake duba akan matsalolin mata, zamantakewan su da kuma abubuwan da ke kawo musu cikas a rayuwa. Ta hanyar muna ƙoƙari kuma mu sama musu mafita ta hanyar ba su ingantaccen shawarwari. Sunana Hafsa AB Hamza. To, assalamu alaikum yan uwa ko abokanan tattaunawa ne ake cewa ko?
Tattaunawa.
Duk ɗaya ne.
Duk ɗaya ne.
Aminu alaiki salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh.
Salam rahmatullahi barakatuhu.
Mun zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Ana lafiya ƙalau.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Akwai
To yau dai kafin ki ɗauko, na san dai maganar da zaki, akwai wani bazazzagi.
Mm.
Sunan shi Malam Umar Sale.
To.
Yana ganin wannan shirin.
Mm.
Ya zo gidanmu yana neman aure, muka hana shi.
A'a.
Saboda haka ya ce in dai ni na isa to in faɗa a Arewa 24, in faɗa a program ɗin mata.
Cewa kin hana.
In ce to Malam Umar Sale, mun dai hana ka aure saboda matanka duk ƙannena ne da aminiyata. Kin ga ko babu aure.
A gaskiya.
A an ce
Gaskiya.
Kuma aka ci sa'a za mu tattauna maganar aure a kai.
an ce ana barin halal ko
A gaskiya kam, kin ga
Dan kunya.
don
Dan kunya,
don kunya haka ne.
yawwa.
gaskiya, gaskiya kam.
To malam bazazzagi, ka yi haƙuri.
Ka yi haƙuri.
A to ga kuma 'yar uwarka bazazzaga tana daɗa ƙara baka haƙuri.
Wannan ya zo daidai da akwai wani post da na karanta a social media na wata da ta rubuta, ta ce wai kowace mace a rayuwa burinta ne ta ga ta yi aure.
Eh, haka.
Ta ga ta sami miji ta yi aure. To amma shin shi wannan auren shine ƙololuwan samun nasara a rayuwar mace ko kuƙaƙa?
Eh.
To to
To.
Shi ne
a ce
Ko fara magana shi ne
maudu'in da za a tattauna?
wato a
maudu'in da za mu tattauna.
Okay.
rayuwar aure, a rayuwar ya mace ko a rayuwar uwa, duk uwa burinta ta ga 'ya'yanta sun girma, ta aurar da su, sun yi aure, sun hayayyafa, ta yi jikoki, ta yi kaza, duk buri.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga kusan kashi 80 ko 90 na mata su dai burinsu su yi aure su haihu. Ba a kuma wani lokacin auren ana yin sa wani da daɗi, wani ba daɗi.
Wani ba daɗi gaskiya.
Ƙwarai.
Wani akwai amfanu da alheri a ciki da arziki a ciki, wani kuma tashin hankali ne, ya dai danganta da yanda abin ya zo wa mutum.
To, ni dai a maudu'in da za mu tattauna a yau, masu kallon barkamu da sake kasancewa tare da ku, da fatan duk abin da muke tattaunawa ana amfanuwa kuma ana samun ci gaba da canjin abubuwa masu amfani.
Gaskiya.
To a har kullum wannan maudu'in da muka ɗauko maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kowa ya riga da ya sani. In aka ce aure a dunƙule, ana nufin wani abu ne da ka iya faruwa da mace ko namiji mai matuƙar mahimmanci da amfani a rayuwarka. Aure wata abu ne wanda yake sa ki da yawa suna cimma burinsu ta dalilin aure, da yawa suna samun nasarsaru a rayuwa mai amfani, ba su kansu ba, iyalansu, yan uwansu, maƙotansu su amfana. Aure wani abu ne wanda mu kanmu ya kawo wannan matakin da muke ciki a rayuwa. To amma na in an tashi a duba da auren, bayan aure an yi auren, bayan auren kuma me yake faruwa? Akwai mutane da yawa suna ganin ke ya mace, a matsayin ki na ya mace ki aure shine. Yes, aure yana da kyau a matsayin ki na ya mace, amma bayan auren me zai faru da ke? Akwai aure da yawa wanda za ki ga mace ta yi aure tana cikin gidan mijinta, amma me in kika tona kika tono zaman haƙuri take, saboda yayarta ta fito tana zaune a gidanta, tana gidan suna zaman zawarci, saboda haka ita za ta ci gaba da haƙuri a gidanta saboda kar ta koma gidansu a haɗa mutuwan aure yayyawa.
Amma haƙuri take. Ita ma guda biyu.
Kuma bayan ba haka ba ne ba. Shi aure a duk inda yake same ki mace, a matsayin ki da ya mace, kawai ki rungumi kaddaran da ya same ki, in ma kina da aure, in ma baki da aure, babu wani abun da zai ragu da ki. Saboda gaskiya idan zan faɗa wannan, za a kawo a musulunci sunna ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aure sunna ce.
Sallah.
Me yasa aka ce sunna? Ba a farillanta sa ba.
Ba a fara ta gaskiya ne.
Kin ga in aka buɗe abun, abu ne da ya kamata kowa ya duba a kai. Ba a farillanta shi ba sai aka ce aure sunna ne. Abu ne mai muhimmanci, amma sai aka ce sunna ce. To yanzu ki duba yawanci takurawa 'ya'ya mata da ake, sai ki ga mace ta yi aure ba ta jin daɗi a gidan auren, amma tana zaune saboda kar ta fito ta dinga ja iyayenta magana da kuma gori, a dinga yaushe aka yi auren har ta fito.
A ce ba ta da aure.
Kamar wani maganan da wani malami yake, Malam Sheikh Daura yake cewa farko abin da illan da ake fara samu a aure, ki ga yarinya ta yi aure ta fara kawo complain na ɗaya, ta kawo na biyu, a ce talla ki haƙuri, ta maimakon a mai da hankali a ji me yake faruwa, me yake damun ki, a'a tana can tana zaman haƙuri ne.
Tun farko a yi wa tufka hanci. Gaskiya ne.
Akwai wata da na sani, wallahi ƙawata ce, yar gidan babban mutum ne, ta yi aure, Na ɗaya, ta yi na biyu, ta yi na uku, yanzu haka zancen da nake muku aure na ukun ya mutu. Har ta ƙara ɗaura na huɗu ba tare da kowa ya sani ba.
Subhanallah.
Sai na ga ana ta irin abun nan, sai nake cewa wai aure kika yi?
Ba a dace ba.
Sai nake cewa i aure ta yi. Ai ba za ta faɗa ba saboda kar a ce ta fiye aure aure.
Tana aure aure.
To yanzu kin ga me amfani za ki samu fa maybe auren da ta yi yanzu nan wallahi ba da son ranta ba ne ba. Ta yi ne saboda irin kar a ce ta fiye
Ƙwarai.
Tana ta zaune.
aure aure, kuma mijin ma duk namijin da ya zo neman auren ta za a ce wannan ko ka san auren ta nawa?
Tsangwama. Tsangwama.
Ba za ta zauna ba ma in ka aure ta.
Kuma wallahi ba a san dalilin da ya fito da ita, wata kaddarar ta ce haka.
Wasu ƙaddara ne, gaskiya ne.
Wasu kuma mazajen ne haka yan aure saki ne, amma duk ba za a duba fault din ba, sai a ɗaura akan ki akan ke kin ki zama aure ko kin ki ki aure ko kuma noma ta hau ki je ki aure, ba a tunanin me zai biyo baya.
To yanzu ina
Maganar whether a yi ƙwaƙƙoluwar nasara ne ko kuma dai
achievement ko? Yawwa, yawwa, ƙwaƙwalwar nasara. Shi kanshi auren, ai akwai matan da zaki ga suna rayuwa sun yi abubuwa da yawa. Ni ina so ne mu fahimtar da mata cewa ba wai an cika kai aure ba, aure yana da kyau kuma kowa yana so ya auren. To amma ta yaya za mu ƙara nusantar da su su gane cewa ba wai aure kaɗai ne hanyar da zaka samu wani irin matsayi a rayuwa, duk da shi ma hanya ne wanda kuma zaka samu matsayin ma da ba za ka iya kirgawa ba. To amma in har auren bai zo ba, zaka iya yin wasu abubuwan da still zaka yi achieving abu a rayuwanka.
Me za a yi kuma? Eh, ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, ni dai a nawa ganin gaskiya, kamar yadda za a haifi ɗa yana kwana ɗaya a fara ganin ya fara girma, ya fara cin abinci mai nauyi, ya fara rarrafe. Ina ganin aure yana ɗaya daga cikin waɗannan matakan na rayuwa. Ba za mu ce shine ƙarshen rayuwa ba, kuma ba za mu ce shine wai ƙoƙoluwar buri ba.
Yawwa.
Domin shi kansa auren in ka yi shi kuma wasu burin ne suke daɗa tasowa. Kana da burin a cikin auren ka haihu, kana da burin a cikin auren ɗanka ya girma shi ma ka ga aurensa. So ba za a ce shine ƙoƙoluwa ba, amma dai wani babban mataki ne wadda kowace 'ya mace, musamman iyayenta, tana da burin ta ga cewa ta cika shi a rayuwarta.
Burinta ne. Gaskiya.
Me yasa ake yin auren? Subhanahu wa ta'ala ya nuna mana cewa rayuwar ɗan adam, musamman musulmi namiji, kusan bata cika ta zama complete ba, a rabi yake. Daga ranar da ɗa namiji ya aure, to ya cika sa cikamakin rabin addininsa da ya kamata ya wannan.
Addininsa haka ne.
Sannan kuma in kika lura yadda Allah ya halicci mace ya halicci namiji, za ki ga kaman ki sami lemo ne ki raba shi gida biyu, wannan ɓangaren rabi, wannan ɓangaren rabi. Daga lokacin da kika haɗa lemon nan ya zama complete, to haka kamar rayuwar aure take. Idan kina rayuwar ki ke kaɗai a ƴa mace, wato kamar duk wani abu na rayuwa rabi kike jin
Zai tsira. Haka ne.
Rabi kike yi.
daɗi, jin daɗin rayuwa cikarta da kammalarta da samun 'yancin kanki da jin daɗinki sai ran da kika yi wannan auren.
Sai an yi aure.
Shi sa ake da burin a ga an yi shi. Amma matsalar mu a al'adance kuma shine ba mu ɗauki aure a matsayin wani ci gaba ba ne ake samu a wani stage na rayuwa, a'a. Sai aka ɗauke shi kamar kawai ya mace an haife ta ne ta tashi kawai ta tasa da ɗan ta tasa a aurar da ita an kauda ta shikenan.
Dan ta girma ta aure.
Babu wani maganan cewa me burin ki, sauran buri na rayuwa bayan auren. In kika yi auren, to ina so in haihu, in na haihu ina so na ilimi, ina so in samu sana'a, ina so 'ya'yana su girma. Duk wannan buri ne na rayuwa mai mahimmanci. Amma sai kiga an takura wa yarinya in ba ta yi aure ba. Alabashi watakila karatu take ko sana'a take, ko kuma Allah ne bai kawo mijin ba ma, zaman jira take.
Mijin ba gaskiya ne.
Na ga wadda tana so ta sayi mota, ta yi karatun ta gama, ta kama aiki, tana aikinta, miji bai fito ba, an laluba an laluba bai fito ba.
Miji bai fito ba.
Kuma
Kin san yanzu
Ina so.
ba za ka tarar da mutum a titi sosai.
neman miji ya zama kamar samu allura a ruwa, an laluba ba a samu ba.
Ba za ka ce mutum dole aure ni ba.
Wai kuma duk da haka fa sai dai ta shiga a daidaita sahu ta je aiki ta dawo. Ta ce anti, na ɗan tara kuɗin mota, ina so yar mota ko ta
Allah sarki. Allah sarki.
Kin san ai tsoron masu motan ake ai.
500 ce a samo min yar sakan hand. Ta ce yanzu an ce wai muddin na hau mota wai ba zan auri ba.
Shikenan ba za ta auri ba ta Allah.
Na ce wannan wani irin rayuwa ne? To duk wani irin wannan tunanin,
Ki duba fa ki ga.
Wannan kuma duk shaci faɗin mu ne.
idan mun ɗauki rayuwar aure cewa abu ne wanda yadda Allah yake kaddara a haife ka za ka girma, haka wannan shi ma auren Allah ne yake kaddara maka a lokaci kaza za ka yi aure. Duk kuma burin ka cin masa sai lokacinsa ya zo.
Sosai kuwa.
Haka ne.
Saboda haka maimakon a zauna a ɓata lokaci ana jiran ranarsa ba a san.
Wallahi.
Na ga wadda sai da ta shekara 45 A garin
Ta yi aure.
Ta aure.
mu ta aure kuma ta fara sabuwar rayuwa, ta zuba 'ya'yanta.
Ma za ki ga gidanta ya fi kyau
A
Eh, ta komai nata, amma sai da ta zama babban ma'aikaciya tana koyarwa, sannan Allah ya kawo mijinta.
ma, ya fi daɗi. Wallahi.
To
Da kika yi magana,
Lokacin
kin ga za a ce za a ta zama ne sai lokacin da mijin nan ya zo?
a'a, ba zai yiwu ba.
ba zai yi ba.
Kowa da destiny ɗin shi ake cewa ko?
Dole a samu abin yi.
Dole.
Da kika yi magana, kin ga ta ce tana so ta sayi mota, aka ce kar ta siya saboda in ta siya mazan ba za su zo ba.
Dole a samu abin yi. Eh.
To amma kuma ai
Mm.
Tsoro za su ji.
akwai mazan da su kuma suna son irin wa'annan matan.
Mota ba?
Matan da irin sun riga sun ma kai wani matsayi a rayuwarsu, suna yin wani abu. Kin gane?
Mm.
So kin ga ai it shows kenan wannan bai ma kamata a ce ya zama dalili da in ma kina da wani daman da zaki wani abu da zaki inganta rayuwanki ba zaki ba saboda kina tsoron a'a in kika yi ko ba za ki auri ba ko wani abu
Mm.
Mazan za su ce tafi ƙarfinsu.
makamancin haka.
To,
To kin ga yanzu mun duba akan shi auren ma kanshi shine kololuwan nasara a rayuwa.
Mm.
To ƙarshen rayuwa kuma fa, za a iya terming aure as shine ƙarshen rayuwa, da
Mm.
a'a.
kayi aure shikenan kankat,
A'a,
Mm. Ina fa?
rayuwa don finish?
ai kamar abin da Binta ta faɗa ne.
Mm.
Ai kin ga kana da buri kala kala aure.
Haka ne.
Haihuwa, ita kanta haihuwar in ka yi ta sai ka yi renon 'ya'ya. Kuma kana so ka ba 'ya'yanka tarbiyya.
Ƙwarai.
Tarbiyya.
Mm.
Sannan kai kuma kai ma akwai abin da kake so ka samu nasara a kansa.
Ƙwarai.
To kin ga ku ai ba za a ce shi ne ƙarshen rayuwa ba.
Ƙarshen rayuwa. Mm.
Menene ƙarshen rayuwa? Ni fa abin da ɗauka ƙarshen rayuwa ran da ka faɗi ka mutu.
Haka ne.
Sosai.
Shi ne ƙarshen rayuwa.
Sosai.
To kin ga akwai wasu a auren da za a iya cewa eh ƙarshen rayuwa ce saboda akubar da take cikin auren. Amma kuma in kika duba ba wai wani mutane ne da yawa ba.
Mm.
Mun dai san matsalolin aure wanda duk kullum ana
Mm. Mm.
Ana tattaunawa.
tattauna su, irin wahalhalun da mata suke sha da wasu kuma kaɗan daga cikin maza su ma da suke ɗan shan wahalan.
Mm.
Dan kika duba sha'anin aure, mata sun fi wahala a cikin shi.
Mm. Mm.
Mata sun fi wahala.
Ƙwarai, a sosai.
Tunda namiji shine kaman shugaban gidan. Mace ba shugaban gidan ba ce. To wani lokacin sai kiga yadda ake tafiyar da gidan, sai kiga abin ba daɗi.
Mm.
To kin ga yanzu misali idan ka haifi 'ya'yanka, tarbiyyar da zaka ba wa 'ya'yanka yana cikin tunanin da uwa take yi na aure.
Mm.
Shi sa zaki ga ko sanda muke tasowa zaki ga idan akwai matsalan aure, kama a ce za a yi saki, sai ki ga mata suna tsoron saki.
Mm. Ƙwarai.
Abu biyu: ɗaya, mace tana ga kaman abun kunya ne a ce ta yi aure miji ya sake ta.
Ƙwarai. Mm. Ƙwarai.
Wata kuma wasu kuma suna tunanin in aka sake su halin da 'ya'yansu za su shiga.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Kin san kin fita kin bar yara, tunda 'ya mace musulunci baki, misali in mun duba ta ɓangaren addini, mace ya kamata ki ɗauka ki tafi da ita.
Mm. Mm.
To sai ki ga wasu mazajen ma sai su ce macen ma ba za ki tafi da ita ba.
Mm.
To kin ga a yanda yanzu muka shiga wani irin yanayi na rashin tarbiyya, na rashin kula, wanda wasu ɗin ma su suka haifi 'ya'yan amma ba su damu su ba su tarbiyya ba.
Mm. Mm.
Suna ma cikin
Mm.
Eh, balle kuma ki fice ki bar su ko a hannun kishiya ko a tsakar gida.
gidan ma.
Dan wani gidan za ki ga babban gida ne, so suna tsakar gida, sai dare ya kawai su dan samu wani guri su raba
Mm.
Wani ɗaki su kwanta.
Wallahi, wallahi.
su kwanta. To kin ga duk waɗannan rayuwa ce wanda ba za ki ce, ba za ki faɗa ki ce ƙarshen ta ba.
Abin da ake tsoro kenan.
Ƙarshen ta ba. Mm.
Eh, ƙarshen ta shine dai kat ɗin mutuwa, amma kuma akwai abu masu daɗi a cikin aure, akwai da yawa marasa daɗi a cikin aure.
Mm. Mm. Yawanci kin san abin da yasa ake cewa ƙarshen rayuwa, saboda mu kanmu attitude ɗinmu mata, yawanci sai kiga da an yi aure mace tana ganin ta yi aure kawai sai ta miƙe ƙafarta kawai ta zaman ta, ai komai ya
To amma kama abin da eh eh to
Sai ka yi relax.
kammala kuma.
ya kammala, sai ki ga inda tana ɗan gyara jikinta,
Eh,
Bari mu je hutu.
exactly.
tana yi masa girki, tana wa, sai ki ga kuma shikenan da ta shiga ta zauna ta fara haihuwa ɗaya, shikenan sai ki ga bata ma san ta yi shara ba, bata san ta kula da gida ba, bata san kuma balle aka ci sa'a tana da ciki mai laulayi, to sai ki ga da abin ya cakuɗe ya rikice.
Exactly. Shikenan, eh, sai a saki jiki. Mm. Eh, shikenan ƙwarai, komai sai ya hargitse.
To masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa.
Mm.
Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci.
Mm.
Kafin mu tafi hutu muna magana ne akan shin aure shine ƙololuwan nasara a rayuwa ko kuma a'a shine ƙarshen rayuwar 'ya mace. To Aisha, ki muna abu na akan
To ai
Ya na ga kina dariya ne tun baki fara magana ba.
tunda kin ga ana cewa shin shine ƙololuwan nasara, kin ga ai yana da muhimmanci kenan.
Duk labarin ɗazu ne take ba shi dariya.
eh.
To menene amfanin aure? Me yasa kowace mace burinta? Tunda ba wanda zaki ga ta ce ba ta son ta yi auren sai dai in bata samu ba. To me yasa?
Sai dai bata samu ba, gaskiya ne.
Gaskiya. Har mazan ma burinsu kenan.
Aure wani abu ne da ka iya faruwa da mace kamar yadda na faɗa, mai matuƙar muhimmanci da kuma cikamakin burinta a rayuwa. Amma aure kuma bayan haka abu ne da yake baki control a rayuwanki a abubuwa da yawa.
Mm. Mm.
Zai hane ki daga zina, fasikanci, kuma ya ƙara miki mutunci da martaba da daraja a idon duniya da 'yan uwanki gabaki ɗaya.
Mm.
Aure wani abu ne wanda kowane al'ada duk duniya suna mutunta aure.
Mm. Ƙwarai.
To amma na fa akwai wani abu bayan nan.
Idan kuma fa baki auren ba, bai zama na cewa baki da mutunci, baki da daraja a idon duniya ba.
Kuma gaskiya ne.
Kina da shi. Kuma rashin aure ko mutuwar aure ba shi yake kawo miki a ce karewar rayuwarki kenan ba.
Ƙwarai. Mm.
Mata da yawa muna mantawa. Aure wani abu ne da ka iya faruwa da ke idan har kina so. Ba za ki je ki rungumi aure dan wai kina tsoron idon duniya za a dinga cewa ke
Idon duniya gaskiya.
Mm.
baki da aure ba. Shi mutunci kullum har kullum abin da nake gaya mata, ke za ki saya kanki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Kina da aure da baki da aure, sai ki fi ma matar da bata da aure mutunci, saboda kin
Ƙwarai.
Da tsoron Allah.
fi riƙe kanki.
Sosai.
Mm.
Kin fi riƙe kanki, kin fi sanin menene ya dace da ke, menene da bai dace da ke ba.
Wallahi.
Baki da aure, nemi abin yi, nemi sana'a.
Mm. Mm.
Wallahi baki da aure sai ki taimaka yan uwanki, ki taimaka society, ki taimaka mutanen da ba kya tunanin zaki.
Mm. Mm.
Yawancin mu ba mu da aure, wannan mutuwan zuciyan wai na ba ni da aure shi yake sa ki dinga body shaming din kanki daga cikin al'umma, ki dinga kyamata kanki, kina ba ni da aure, duk abin da na je ne ba mutunci za su gani da shi ba.
Mm.
No, ki having confidence a kanki, ba ni da aure amma zan je ne, sai me?
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ba ni da aure zan je ne, tunda ba
Tunda dai ba hanyar ba an haramta ba.
Mm.
iskanci na je ne ba,
Haka ne, gaskiya
Ƙwarai da gaske.
ba
ne.
Mm.
fasikanci na je ne ba, halak ina na je ne ma, aiki na je yi, kin zo na zo ka zo.
Halal.
Mm.
Muddin baki abin da zaki zuba kanki mutunci ba, society dole su ma su kama miki mutuncinki. A har kullum ina son in ƙarfafa mata gwiwa, kina da aure ki riƙe aurenki, ki martaba aurenki, ki mutunta aurenki.
Mm. Mm.
Amma fa auren da duk bai baki daɗi ba, kada ki zauna ki cinye ki shanye, ki ce kin ji kin gani, kin ji baki gani ba, baki gani gaskiya, saboda cutuwa zaki ci gaba da yi, kuma wannan cutuwan da kike zai taɓa 'ya'yanki,
Mm. Mm.
A sosai.
zai taɓa
To ai.
Kin ga ɗaya daga cikin amfanin da ake samu a aure dama shine wannan shaƙuwa ɗin da yake faruwa tsakanin miji da mata.
rayuwarki.
Mata da miji.
Za ku shaƙu da juna, ku gaskata juna, ku yarda da juna. Duk wani abu za ku yanka, ku dafa, ku soya, ku cinye, ba wanda ya san me kuke yi. Wannan shaƙuwar shine za ki ga idan mace ba ta da aure, ba wanda yake a cikin wannan rayuwarta ɗin ya bata wannan kusanta
Tana jin
Babu.
da commitment da trust da intimacy da ake samu duk dai a cikin aure. Kuma in kika lura ita kanta al'ummarmu da babu aure, dan shi aure shine ya tsara al'umma. In aka yi aure nan zaki ga can da gida da mata da miji da 'ya'yansu duk an rarraba komai.
Sosai.
Da babu aure zaki ga rayuwa za a riƙa yi kamar ta tumakai, wannan ibi waccan, wannan ibi wannan. Amma kowa yanzu dare ya kowa ya san gidan inda za shi, ya
Zan
Haka ne, inda zai
san inda
je kwana, gaskiya
dosa.
matarsa take.
ne, gaskiya ne.
So shi sa dama ake tausaya matan da bata da aure. To amma babban matsala shine mu kuma a matsalolinmu na mata na aure, wadda bata da aure kamar yadda take faɗi ana ganin ta ba wai ma kawai bata da mutunci ba, ba a ɗauke ta a matsayin mutum ba. Musamman idan har a gidansu take zaune kuma a ce bata da abin hannunta, bata da hali. Idan baki da aure, in kina da rufin asiri to abin da sauƙi.
A sosai.
Za ki iya samun gurin ki, ki zaman ki da 'ya'yanki, ba wanda ya san me kike ciki, ko baki da 'ya'ya ma dai za an san kina da abin yi.
Me kike ciki?
Amma muddin aka ce rashin aure kin kai munzalinsa baki same shi ba kuma baki da kataɓus, to wallahi tallahi wata akuya gidanku ta fi ka daraja.
Ai ko a cikin gidanku da abin da za a yi ma sai a tsame ki, saboda ba ki da aure, a ce kin je kin kaso auren kin zo kin zo
Sai a tsame ka, gaskiya ne.
Sosai sosai.
na sai ki me, sai mu yi da ke. Kuma wallahi akwai matar da na sani irin haka ya faru da ita.
Kina magana sai
Auren ya mutu ne ba tare da son ranta ba, amma yayanta ya kore ta, gidan yayanta ta zo, yayanta ya kore ta, ya ce ba za ta zo na mai ba tunda ta je ta kashe auren ta zo.
Allah sarki.
Koran ta yi. To at last da
Dama wai sai a ce wai ka kashe
Ai,
ya kore ta ina yake tunanin za ta je?
aure.
Ni ma ban san me yasa ake cewa wai ka kashe, sai ka ce kai ka saki kanka.
to sakinta
To
Wani ne fa ya baka
ake yi ai.
tsakani da
Ai
takarda ya ce
Allah,
kin san nomenclature din?
ma je ki na sake ki, ta ya ka kashe aure? Sai dai a ce shi ya kashe
Eh.
In kika ji an ce mace ta
aure.
saboda kina tunanin
kashe aure, to ana ganin cewa wai ai tana da yadda za ta yi, kuma bai kamata ma a ce wai miji ya sake ta ba.
Eh.
Ta irin ita ta ga dama kawai ta kashe.
A.
In kin ji
dole wai ki koma
Saboda
an ce wai
ki yi
kamar rufin
ya sake ta, to kin zama abin tausayi, an ganki yarab.
haƙuri ki zauna. To
Ba yadda zaki in ba in wani ma ya ganki ba zai so ki ba, kuma ba yadda zaki da kanki, sai a ce Allah sarki ya sako ta. Amma in kin ji ana cewa ta kashe aurenta,
Ta kashe aure.
To an san tana da yanda za ta yi bayan auren.
to an san kawai duk yadda zaki ma ki zauna a gidan mijin nan, ya kamata a ce kin yi kin zauna. Saboda wato kamar yadda ake cewa ƙoƙoluwar nasara ce yin auren, in kika bari ya mutu to kuma ƙoƙoluwar asara ce, rashin nasara ya
Rashin.
Rashin.
same ka kenan.
tashin hankali.
Haka aka ɗauki abu.
To amma duba ga waɗanda su suke ɗaukan auren kamar ƙarshen rayuwa, in kika duba su ta wannan fannin suna duba ne kan cewa kin ga akwai wanda maybe kina da burin ki iri-iri, kina son ki yi abubuwa da yawa. Dan ni akwai wanda na sani tana yin karatu ne don tana so ta zama likita, medicine take karanta, ta samu maneman ba wai bata samu ba, amma saboda tunanin cewa idan ta yi auren Zai iya kawo wani tangarɗa a karatun nata, shi sa ta ƙi.
Cikas, eh.
To kin ga ta wannan fannin ma ai zaka iya cewa
Yana ma kawowa, yana
Yana
akwai wani
kawowa.
kawo.
level da shi auren yana zama kaman ƙarshen rayuwa, ko kuwa?
Yana kawowa, don na ga akwai medical student wadda sai da ta bar medicine ɗin a university inda nake koyarwa.
Yana kawo, kin san
Domin tana yin aure shi kenan karatun ya birkice.
eh kin san kin san akan samu matsala. Akwai wanda ni ma na sani likita ce, ta gama suka yi aure, amma saboda fita da take da wuri sai yake ganin ba ta mishi adalci, kuma irin dan abincin na wata dan yi ta dan ajiye masa, ko ma ta shigo, shi abin ma da ya fi damun shi, ta shigo ta zo ta ce masa to za ta tafi.
Ba ta ma ta tashi, eh.
To shi abin da ya fi damun shi ma kenan, ta zo ta ce to ni zan tafi.
Ai rayuwar likitoci.
Ai kin ga a'a, ba ta yi.
Baya so?
Ba ta da lokacinsa, ai rayuwarsu ne likitoci abin
Kin gane, ba ta da lokacinsa. Ai rayuwar
To ba a
tausayi.
ne, kin gane, ba ta da lokacinsa.
likitoci suna shifting ba ne, Anty Halima, ko dai kullum ne?
A to ai kin ga dai shi dai abin da yake magana akai kenan, ba ta da lokacinsa. Duk sanda ta zo ta shigo ta ɗauki kwamfuta saboda tana sake karatu.
Na da a gajiye.
To kin ga irin wannan in ba wanda ta aka samu mai fahimta ba, yawanci likitoci a tsakaninsu su za su fahimta.
Ƙwarai sun fi auren junansu gaskiya.
Eh, za su fi fahimta. Amma kin ga kamar wanda ba likita ba ya zo, mu a al'adance ki ma ba ma a ce addini ba, al'adance dama ya kamata ki bashi abinci, ki mishi kaza, ki mishi kaza. To kin ga abu ne mai sauƙi tunda al'ada ce, ki dan masa dan wani abu ki ajiye, ki kuma ki shigo ki tashe shi ki ce
Exactly.
Kuma ina laifi?
to ni zan gudu fa, ka san aikin namu sai haƙuri.
Ina
Kin gane?
Wai Hafsat, ina laifi maza, ai wasu ba a iya musu.
To ba ma wasu sai ki ga ana ta sauri ba ana abin nan.
Gaskiya ne.
To kin ga shi ma wanne yana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu.
gaskiya sosai.
Sosai.
Akwai waɗanda kuma gaskiya, akwai wani wanda ya taɓa gami ya ce wallahi ko ya rasa mata ba zai auri likita ba.
A
Na ce ni ko kaga wallahi da a cikin 'ya'yana wani zai auri likita ina so, saboda ba ƙaramin ci gaba ba ne ka samu a ce an aiko an haifo maka, an aro maka likita an kawo gida.
sosai ma. Sosai.
To amma duk abu ko mu da yanzu muke fita muke namu aikin, wani zai ce kai waɗannan matan dama aikin gane, sai a ce ana
Mijinki na haƙuri. Haka za a ce
Gaskiya.
haƙuri da
Ai
gaskiya mijin wancan na
sauransu.
ana faɗa, suna
haƙuri.
So ba
faɗa ce Allah sarki wane.
Ko kuma a ce mijin Hajiya.
mijin ai an a mijin hajiya, yau kuma ina hajiya ta tafi?
Eh.
Sai a ce ai ba ta nan.
Yau kuma ina ko kuma kina fitowa da jakarki a ce to za ta tafi.
Mu Binta za ta gane wannan turancin namu. An san cewa yanayin aiki yakan ɗauke ka
Yanayin aiki ta yi
Gaskiya ne.
tafiye-tafiye.
tafiya.
Eh, sai a ce kai wallahi dai abin da Hausa suke faɗa, aminin gwauron nan ne. To idan ba a samu fahimtar juna ba, kamar yadda ta yi misali ɗazu ta ce lemo ne aka raba shi biyu, idan aka haɗe shi an samu, kin gane?
Complete, eh.
Guda ɗaya.
To amma mu dukkanmu wani ɓangaren matan ba sa so su tsaya su gyara, amma mafi akasari mazan su ne ba su cika son a zauna a daidaitan ba. Kin ga kamar yanzu misali in za a yi aure, musamman aure a ƙasar Hausa, sai a ce miki to ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ƙi
Ki ƙi ji. Ki gani ki ƙi gani.
Ki ƙi gani.
gani. Kin gane? To amma a lokacin da aka ce ki ji ki ƙi ji, wato duk abin da aka yi miki kin ji ki ɗauke idonki. Duk abin da aka yi miki to kullum tattara shi ake ana tura a ƙarƙashin leda. To ledan nan ko ba daɗe ko ba jima wallahi sai ta riɓe. In ta riɓe kuma sai an rabu, ko kuma ai
To, kin gani? Sosai.
Ko ta yage ko?
baran-baran, ko kuma auren izo zama babu daɗi. Kin gane?
Zama babu daɗi, gaskiya ne.
Saboda haka dole mu sako yanayin yanzu duk in ana aure sai ki ga da wuya ki ji an kai an yi wa ɗa namijin faɗa ba, kuma bayan shi ya kamata a masa faɗa, shine head, shine shugaba.
Zamani ba?
Gaskiya ne sosai ma.
Kin gane? Ya san cewa da ci da sha da sutura da tufatarwa da komai da ka sani na rayuwarta yanzu yana hannunka.
Yana hannunka da tarbiyyanta ma.
Kin gane? Da komai ina hannu, hatta koya mata karatu, komai yana hannunka.
Karatu sosai.
To amma ba a faɗa.
Gaskiya ne. Ai kin san yanzu ko auren ma aka yi, in za a kai yarinya sai an kai iyayen sun mata faɗa.
Mu yanzu da muke magana in mu muka yi to sai an bin dangi ake bi ai, bin dangi
Za a ce a mata faɗa, kuma faɗan dama kamar yadda Hajji Halima ta faɗa bai wuce ki ji ki ƙi ji, ki gani ki ga.
haka.
Imagine shi Allah yadda ya halicci ɗan adam, ya masa ido, ya masa kunne,
Eh, zai gani kuma zai ji.
Amma shi sam za ka ji
dole za ka gani, an ce kuma ka rufe ido ka gani, kuma kana da kunne an ce in ka ji kai shiru.
kar ka gaji, kar ka shiru, ba tashi gaskiya ba.
To ai kin ga ba a tashi gaskiya ba kenan.
Gaskiya, gaskiya.
Kuma zamani ya canza, kin ga da can iyayenmu da kakanni akwai kunya. Da wuya za ki ji mace ta yi wa mijinta ƙorafi sai a shekara 30 tana kallon shi.
Da abin da ya mata tana haƙuri.
Amma yanzu mazan yanzu wallahi za ka shekare sai ka yi tsiro.
A yanzu zamani ne.
Matsala na
Matsala na cin ka kenan ba.
cin ka, ko in dai ka ce za ka ji ɗin nan ka ƙi ji, wallahi sai ka yi tsiro, an yi shuka a kan yi
Eh.
To ai ana ji din a kijin saboda yanda ake tarbiyyar ne, sai a ji din a kijin sai a ta samun matsala.
wata shuka a kan. Ai mazan yanzu ko ba ma ji ba sai ka ihu an jiyo ka in kana so ka zauna da su lafiya. So da haka wannan shawarar da ake yi da ake ba yanzu amare, za a samu canji, canje-canjen da za a samu shi yadda ake wa 'ya'ya mata
Ai yanzu ka ya kam a mu ai gashi nan muna canjawa.
Za
faɗa ko wallahi yanzu faɗan ma a fi matsananta shi Akan 'ya'ya maza.
gaskiya
Akan maza, gaskiya ne.
Saboda faɗin yanzu mu ya shige mu mata, ya shiga, ya shiga, ya shiga, amma
Ka katse ki Hajiya.
Ya shiga har tun yana
mazan su kuma ba a yi musu.
Ya haƙuri,
tasiri,
To
bari mu
tun yana
ba na son na katse ku, amma za mu je ɗan hutun
hira ta ɗauko.
da hutun to
ƙanƙanin lokaci. To masu kallo, kun ji yadda tattaunawa mu yake tafiya. Za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci, inda muke tattaunawa akan shin aure shine cikamaki ko ƙololuwan nasara ko to ina ga wa'anda su kuma ba ma a ƙaddararsu ba ne aure. Ke san me yasa ce haka? Akwai wanda fitin da aka haife su har su koma ga Allah
ba su
Ba su taɓa yi ba.
ba su aure.
ƙwarai.
To su kuma sai a ce shikenan sun zo a banza sun tafi a wofi? Aisha.
Na ai ba zai yiwu ba, ta yaya za a yi
A'a, ina.
To kin gani?
haka? Akwai wani abin da yake faruwa. Idan kika yi wannan maganan na maganan mace bata yi aure ba, ya abin zai dame ta. A gaskiya har ga Allah kowa ya sani, har cikin ranki idan kika taso a macen da kike Bahaushiya, kike Hausa Fulani, kike wato ba yare dai, a North kike living, a Arewa kike, a Najeriya ko ma dai ina kike, kin san abu ne da dole sai ya taɓa ki, ya taɓa iyalin zuriyar ki gaba ɗaya. Mun riga da mun ɗauki rayuwarmu ya ta'allaka akan cewa idan mace ta yi aure, ita ce matar da ta isa ta fito cikin al'umma ko ta fita cikin 'yan uwa ta buga ƙirji ta ce ni na ce kaza, saboda tana da aure.
Tana da aure.
Ko auren nan ta yi shi amma yawo take. Yanzu hasashe yana nunawa akan cewa mafi akasari abin da yake faruwa, matan aure suna zaune a gidajensu ne suna aure saboda kada ta fita daga gidan mijin a ce ta fita ta kashe aurenta. Abu kaɗan namiji zai fara miki ikirarin zan sake ki, sai na je na auro wata. Sun riga da sun mai da aure a nan kaman ya zama kaman a cire riga a saka ne.
Canza kaya.
Saboda ba wani abu ba ne, abokin ka ma an siya maka kyautar ya baka ya ka
Ya.
Sadaki.
aura saboda ku ƙara danƙon zumunta.
Ko ƙanwa.
To ma a har kullum abin da nake son ne wa maza kira, su dinga jin tsoron Allah. Ita mace duk inda take uwa ce, ita mace duk inda take ka daraja ta, ka mutunta ta, kaman ka daraja society ne a bayan ka shekara ɗaruruwa, baka tunanin abin da zai faru. Ka yi aure ta, ka sake ta, ta fito, sannan
To amma
To ni abin da nake duba yau.
tsangwama ya zo ya yi yawa, ya dame ta a cikin al'umma. Me kake tunani zai faru? Sannan ka aure ta, ta haihu da kai, ga 'ya'ya, ka zo ka ce idan dai ba za ta dawo gidanka ba, ba za ka kula da wayannan 'ya'ya ba, ba za ka musu komai ba. Baka tunanin haɗuwarka da Ubangiji?
To ni kuma
Ko me take, ina ruwanka da ita?
ni
Kai dai
Ai ki ma
abin da nake, kin
'ya'yanka mana.
ki focus ma akan wanda ba su yi auren ba
gane, ni abin da nake dubawa ana magana
Eh,
fa.
wanda ba su yi auren ba.
wanda ba su yi aure ba.
Eh.
Kin ga yanzu kamar misali, ai mun san aure, mutuwa, haihuwa duk na Allah ne.
Gaskiya ne. Da arziki.
Kuma aure kana yin sa ne da arziki, lokacinka da Allah ya yi za ka yi aure.
Ƙwarai.
Haka ne.
Yanzu akwai wanda suka daɗe ɗin ba su yi aure ba. Wata aminiya ta sai bara ta yi aure. Amma ta damun, ta damu, mun yi damun, amma kuma sai muka ga cewa abu fa ne na Allah.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Kuma an zo za a yi aure sai ki ga wani abu ya shigo ciki, to ba lokacin ba ne. Da Allah ya kawo lokacin, Allah ya kawo mata lokacin, aka yi a lokacin. Amma damuwa ka ce za ka damu don baka da aure bai ma taso ba, saboda ba yin kanka ba ne, ba kuma kai ne za ka ba. Akwai iyaye da yawa da muke sai su ce ai yarsu ta ki aure. Sai na gaya mata nace yanzu kina ganin akwai ya a duniya da ɗan wanda aka haifa a cikin aure ice baya son aure?
Gaskiya.
To duk matan da kika ga bata yi aure ba, to Allah ne bai kawo miji ba. In kuma Allah ya kawo miji za ta yi. Kuma rashin auren ba wai zai rage mata daraja ba ne, sai dai ba ta kama kanta. Amma in baki da aure, kin kama kanki, kin kama mutuncin kanki, kin ɗauki wani duk wani girma da kike kin ba wa kanki, kina taka tsantsan da abin da kike wani dai duk abin da kake, na san mutane ma dai ba za su abin, amma kai dan Allah, to wannan ba zai hana ka ci gaba ba dan baka da aure, saboda Allah bai ka ba. Akwai wadanda da yawa aka ce ba su yi aure ba, aka ce mai, sai in ce to su siyo miki auren, because ba kai za ka yi ba, Allah ne zai maka.
Shikenan.
To amma su san cewa su da ba su da auren da kuma su da suke neman auren, su san cewa ba laifin su ba ne dan ba su yi aure ba, Allah ne bai ba su ba.
Ba kai za ka yi ba, gaskiya. Ba yin kansu ba ne.
Ba kuma an ce ai shine ƙarshen rayuwa ba tunda ba su yi aure ba, ba kuma ce aka yi sun mutu za su tafi wuta ba, tunda dama tsoron da kake ji da kenan din
Ƙwarai. So in essence dai abin da kike nufi shine akwai lokacin da Allah ya ware ma kowa na yin aure.
shine lokacin da Allah eh
Mu iyaye Mu yi ƙoƙari mu daina saka 'ya'yanmu a cikin tsangwama na lalle lalle ki fitar da miji ko ki fitar da miji ko kuma
Lallai ki fitar da miji.
A nan ne ake fito da mijin mara nagarta ai.
in kawo wani. Eh, ko kuma a ce watakila yarinya ta gama sakandare tana so ta ci gaba da karatu, sai a ce a'a, ba za ta ci gaba ba sai ran da ta
A hana ta.
Sai ta fito da miji.
fitar da miji, ba za ki je jami'a ba ko kuma wata higher institution, dole sai kina da miji.
Ya sai ta je ta kawo koma waye ko?
Eh, sai ki ga yarinya yanzu ta gama sakandare, ta yi shekara 5 a zaune a gida, wai ana jira sai ta samu miji za ta ci
Saboda wannan matsin.
Kin ga da ya ci a
gaba da karatu.
Ni ai ni
ce ta gama ma makaranta.
Ya ce a ce ta gama makaranta, kuma yanzu mazan kwaɗayi ne da su.
ya ci a ce yanzu kika tuna sosai.
Wallahi in gaya miki, in za ki shiga zawarci yanzu,
Kai wallahi.
na san yanzu dai
A amma ai da gaskiya ta.
Yanzu za su yi chat
A'a,
na san yanzu
ya ta fara magana.
gaskiya.
mazan garin da na sani sun kusa fara wannan kwankwason kaina, amma dai a kullum abin da nake so a fahimta shine, kin gane, in kika zuba zaurawa yanzu, ki saka waɗanda suke da sana'a ko aiki ko suna da ɗaya ɗan abin hannunsu,
A gaskiya ne, dole a faɗe shi. Hanyar samun
Abin rufin asiri dai, ana da rufin asiri.
eh, ki saka su akan hanyar zawarci, ki ba su shekara ɗaya, wallahi sai ki ga 'yan mata wanda suka gama secondary suna nan a zaune, zaurawa nan masu kataɓu sun yi aure.
Za su yi aure. Eh, ba gaskiya gaskiya.
To muna da wani group na mata da yawanci zaki ga in kika shiga group, wallahi sai kin gaji da jin matsalar ɗa namiji. So kullum matsala, sai ya hana ni kaza, ya hana kullum. Sai mu ce to wai ku a riƙa zuwa a yi sana'a ko a yi wani abu mana wanda za a rufe asiri.
Maimakon zaman da a rufa gaskiya.
Me yasa kullum za a yi ta ɗora maza responsibility din?
responsibility.
Ya ce sai ya kawo, sai ya kawo.
Idan mutum ya zo zai aure ki, ya ce bai da sadaki, bai da mazauni, bai da waye, duk na bayar wannan, kar ka damu.
A
Yanzu nan zaki ji akwai wata mai dalilin aure da na ji tana magana a BBC Hausa, ana hira da ita, wata Hajiya Amina mai dalilin aure. Ta fito ta bayani, ta ce wallahi waɗanda mazan da suke zuwa gurinta neman aure, abin da suke gaya mata cewa idan an samu mace mai gidan kanta,
Taka haye suke nema. Shi ne taka haye.
wanne ne taka haye?
wacce take da gidan kanta,
Ga shi nan tana da mota,
Ba sa son su fara
tana da motar
tana da
daga
kanta, tana
aiki.
ko?
da wannan, a yi musu magana. Ta ce to yan
Allah.
Lallai ma.
mata bai a'a, mu ba ma son liability.
Su wannan kawai
Abin da suke gaya mata kenan, matar da kanta ta faɗa, ta ce akasari
a ina haba ba zai ai bai kamata ba, kawai suna neman matan da kawai za su
Taka haye.
To shi ne ɗin ai, shi ne ai.
je su ji daɗi shikenan. A haba.
akasari abin da ake nema
Haka
Ai kai ma
kenan.
yi.
Saboda
Sharp sharp
kaɗan abin nan mana.
haka sai na ce to mu mata, mu iyaye mata da mu kan da iyayenmu ma maza, su ma to su yi la'akari da cewa zamani ya wuce lokacin da yanzu kawai zaka idan kana da ya ka kai ta sakandare ta gama, sai ka ce kawai zauna haka sai
shortcut suke nema. Ba sa son wahala.
Sai kin
miji ya zo.
Ka sa ta a gaba.
samu miji.
Ba mai son ɗaukar wahala. A
Kin ga
Gaskiya ne.
yi ƙoƙari a bata wani ɗan ilimi ko ɗan wata sana'a wanda mutum ya kalle ta ya san cewa ba nauyi zai ɗauka ba, shi ma wani ƙarin arziki ne a wajensa,
Ta ɗan dinga fita tana yi. Gaskiya ne.
Taimakekeniya.
taimakekeniya za a yi. Lokaci ya wuce na ka ce kawai ai aure shikenan. Masu ci a ƙarshen rayuwa ɗin nan, abin da suke nufi ai na
eh,
Abin da suke nufi kenan.
rabu da wahala, na rabu da ƙwallon mangwaro, na huta da ƙuda, ba za ta, ko kuma na aurar da ya ka sai da akuya kuma ita da tana ci maka danga.
na huta.
To abin da suke gudu kenan. In ko ana so a yi haka, dole ne a ƙyale mace ta tattafiya, ta yi iliminta, ta yi aikinta, ta ci gaba da rayuwarta.
Auren ma fa kika yi ta kina da abun yi.
Ran da ta ci karo
Hajiya, kina da magana
Ni
da aure sai ta yi.
ne?
ina so dora akan maganar da ta yi ɗazu na karatu.
Bari mu ji ta bakin ta. Eh.
Akwai wani aiki da wani project da muka yi, muna zuwa Zamfara. Sai ake maganar karatun 'ya'ya mata. Muka ce in sun gama secondary, kafin a yi aure a ba su su fara karatu, ko da 'yar diploma nan ce su fara, ko wajen koyarwa su koma.
Gaskiya ne.
Sai wani malami ya ce ai duk yaran da ake bari suke tafiya waɗannan makarantun, ai duk lalacewa suke yi
To
Subhanallah.
ba su kaza. Sai ni ko na ce to ala gafarta malam, na ce ni a Kano mun yi wani aiki, akwai wani research na yi miki zancen ranar nan da ake yi. Na ce to da aka ɗebo 'yan talla da ba su taɓa zuwa ko da aji ɗaya na primary ba, na ce sun san abin da mu ma iyayen mata ba mu san shi ba.
yawa.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka na ce magana ba taka ba ne, a bawa yaran ilimi. Irin wannan zaman ne yarinya ta zauna shekara 5 ta gama sakandare.
Gaskiya.
Wallahi.
A lokacin ma wannan dan ilimin da ko aure kai mata, wallahi ko dan siye da sayarwa dan ƙanana a gidanta za ta yi.
Ya tafi.
Haka ne.
Kin gane? To amma sai kiga ana ganin cewa a'a, ai sai ta aure, sai ta aure. To in Allah bai kawo mijin baya za ta sai ta zama kuma ta zo iyayen duk su
Sai a ta zama.
Su
tsane ta ma, su ga
Ta samu
gaji da ita, ai ta gunduranta.
tana ta ci ba ta kawo ba ta to ke ba sana'a ba, ke ba aure ba, ke ba waye ba.
depression ma, ta samu depression ma. Wallahi.
Muna ta ce kin gane duk irin waɗannan abe ba ya kamata mutane su san cewa rashin aure ba cuta ba ne, kuma neman ilimi a gurin ya mace lalle wajibi ne, ko musulunci ya ba mu damar neman ilimin nan.
Kin san gaskiya fa akwai mugayen mazan da zaran kin aure su shikenan. Ba ki da kuma wani daman Ki wani abu da zaki inganta rayuwanki.
Ai
Babu.
A wani ai bakin ciki yake miki.
Da kin fara zai sake ki.
Maganan ko ki ƙara abin nan yin zurfi a karatu ko kuma a'a ki kama sana'a kuma kawai shike da zaran kin aure su
Baƙin ciki ne. Wallahi.
To ai in ya taimaka miki kika yi ƙarfi, in ya taimaka miki kika ƙarfi, so
rayuwa ta daƙile.
Zai zama mijin hajiya.
yake ai ran da ya sake ki, ki rasa magun shiga.
Kai.
Amma idan kika yi ƙarfi, in kika ce na sake ki, su ce to Allah ya ba mu alheri.
Sai ki ce sai wata kila kina da abinci.
Sai gobe ya ga kin canza mota, gobe sai ga gidan da ke zaune ma ya fi wanda yake zaune a ciki.
Ya fi wanda yake zaune.
Yi.
Eh.
Maza da yawa za ki ga matarsu sun aure ta sakandire ke gare ta, amma daga an fara cuku-cukun za ta shiga university ko wani abu, sai ki ga har abokan shi da yan uwan shi ana ziga da fa ta yi auren nan fa
Bari mu je hutu.
Sosai.
sai ta fi ƙarfin ka fa.
Daga ta je makaranta.
Tana yi fa sai ta fi ƙarfin ka, kuma bayan ba haka ba ne ba.
Ya haƙuri ban so in dakatar da ke da Allah, bari mu je hutun ƙanƙanin lokaci.
Okay, wannan ayya.
To masu kallo, a daidai wannan gaban za mu je hutun ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. Yanzu za mu yi duba akan matan da za a ce suna wasa da daman su. Tunda kin ga mun dai magana akan yadda aure lokaci ne. Bayan da za a yi lokacin ka bai yi ba kuma ba za ka kawai tare mutum akan titi ka ce zo ka aure ni ba, ba zai yi ba. To amma kuma dole kuma mu ƙara duba akan akwai matan da suke wasa da daman su. Da ni akwai wacce na sani, zaki ga a lokacin mu muna ma fa secondary school. Yar wata ƙawar mu ce, tare suke zuwa mata abin nan visiting, duk ranar visiting.
Zance.
Duk saurayin da ta yi, wannan ta ce ya yi ƙiba da yawa, wannan ta ce yana da tumbi, wannan ta ce abin nan ya ma fi ta hips, wannan ta ce ya yi baƙi, wani haka haka. To gaskiya har yanzu fa kin ga a lokacin ma fa tana university, mu muna secondary school, har yanzu ba ta yi aure ba.
To kin gani kullum yadda nake kallon mace kamar fure ce, fulawa. Kin san zaki ganta akwai lokaci zaki ga ta fito ta yaɗu ta yi kyau.
Ta yi kyau.
Kamar a ce lokacin damuna sai ki ga furen nan ya fito ya yi kyau. To a hankali a hankali sai ki ga yana tsinkewa yana faɗuwa.
Yana attracting kowa.
Yana tsinkewa yana faɗuwa. Wata ran ma kika zo sai ki ga ta bushe kandas a tsaye. To ni wani lokacin nakan kwatanta mace a haka wanda take missing opportunity ɗinta. Ni kullum na cewa addu'a, idan aurenki ya kai shekara 10 zai zo, idan kika tsananta addu'a, addu'a tana canja miki destiny ɗinki, za ta canja miki sai kiga Allah ya kawo miki aure.
Haka ne.
Amma idan kuma auren dama yana can nesan, kuma wannan izo ki kushe, wannan izo ki kushe, ke kina ganin kina da kyau, ke fara ce, ke wane ne, tunda mun yi magana cewa
A gaskiya ya ne haka ne.
to kina ganin ke black beauty ce, yan doguwa.
Yau to kina ga
Yawa.
Gaskiya ne sai kiga kowa izo din kamar yadda kika ce kai ta kushe, kai ta kushewa, kai ta kushewa.
tsayin ki kamar na Hafsa ne.
Kai ni wallahi wata ma akwai wata wanda muka yi aka ce, ta ce ni wallahi yana fa da mata. Na ce to mata crime ne? Ai ba laifi ba ne dan yana da mata, kowa ba da halin shi zai zauna ba.
Gaskiya kam.
Ta yi ayi ayi ayi, to da ƙarshe sai ta bige da auren tsoho. To kin ga auren tsoho lokacin da ta aure shi, kamar ka a zo a irin ta labarin kyatibinta na wancan sati da aka zo aka yi aure, to wata ma ba zai iya taɓuka komai ba, ita kuma gata da ɗan sauranta, kin gane?
Haka ne. Gaskiya ne. Eh, da jini a jiki.
To idan aka zo aka abin nan kuma kin ga shi kenan. Kuma sai ki ga lokacin wani lokacin in aka daɗe ɗin ba a yi auren ba, sai ki ga maganan ma ka ce ka haihu ka haifa, tunda
To
Haihuwa to da rabo amma da lokaci ai.
kowace mace da namiji suna da burin ai, suna da burin a haihu.
gaskiya ne.
Ai duk wanda ya aure yana da burin haihuwa.
Ya haihu sai dai Allah bai
Gaskiya.
Sai dai Allah bai
bashi ba.
Sai dai tsoho ka aura dama ka san.
baka ba shi ma nan sai ka sai dai tsoho ko tsoron ma ai
To amma
Akwai tsofaffi masu haihuwa.
a tsaya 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 tsaya, tsofaffi ma suna haihuwa.
akwai eh, kiga yaro bai gama girma.
Sai dai ki ce dai kai ɗauki yarinya dai da take da ƙarfi.
Kiga yaro bai gama girma da baban shi ba. Ɗan ƙanƙani da shi kiga bai san ma baban shi ba.
Eh, a'a, ai wasu tattaɓa kunnensu ma suke haihuwa. Saboda kana shekara 90.
To a har ni idan zan ce wani abu akan wannan maganan da muke tattaunawa masu zaɓe, idan mace kika samu mijin da ya kwanta miki a rai komin yaya, kullum a ce kina sallah kina addu'a ubangijin Allah baki miji na gari kuma ya miki zaɓin alkhairi, kika ga hankalinki ya kwanta da shi, aure da wurin fa akwai nasaba a
Masu zaɓe.
Yafi, yafi,
ciki fa.
A'a
Akwai
wallahi yafi.
sosai,
Ka haifi 'ya'yanka da wurwuri,
alkhairi. Sai ki ga kin taso, sai ki ga
ka girma da su.
ka girma da su.
kin taso tare da 'ya'yanki kaman ƙawayenki, ki ta rantsa-rantsa kina ɗanki ne ba wani, sai kin yi da gaske za a yadda.
Ana cewa ƙanwarki ce ko ƙaninki.
Ƙwarai.
Sai ki jera tare da mamanki kuna tafiya, sai an yi da gaske sai a ce wannan ƙanwarta ce, ayi ayi a ce ita ce, babu yana da riba yana da nasaba. To amma fa idan baki ba, ba za ki kuma cizgo auren da ƙarfi ba.
Gaskiya ba
Ai ba zai yiwu ba ma.
Kowa da destiny ɗin shi.
za ka yi ba.
Abin da nake son na gaya mata har kullum, idan baki aure ba, nemi abin yi. Rashin abin yi yana sa mace ta zama kin dunkufe kanki waje guda, kuma ki gundiri iyayenki, ki gundiri yan uwanki, kuma ya zama
Kuma su shiga wani mental problem, depression
Eh, gashi nan fa.
da cewa kin fara yawace yawace saboda baki aure ba.
saboda rashin miji.
A'a, once kika nemi abin yi, kika mai da kanki busy, ba ma ki da lokacin da zaki dinga bata kanki lokaci.
Anti Binta, ina abin nan
Ni akwai mata da yawa da na sani suna ba su da aure kuma da okay.
waɗanda suke neman ready made fa.
They are doing well sosai ma.
Don kin ga wata za fa ta samu dan wanda dai ba wai irin auren tonon asiri ba, ba wai kuma auren zaman Abuja ba.
Eh.
Akwai wata ƙawata, na san yanzu tana kallon mata san da ita nake. Ita kawai dokanta, ita kawai ko in dai zaka aje ta a Abuja shikenan.
Ita dai kawai dalilin
Eh, shikenan.
Kowane irin
auren kenan.
To wannan abin ga miki sai da ya
mutum ne
Amma Anti Binta da ce ba?
sa ta rasa wani lokacin da ya sota rimi-rimi yana aiki a nan garin a Kano, ya sota.
Eh.
Ta ce ita sai dai ya aje ta a Abuja. Ta ce ya ce shi kuma ba abin da zai kai shi Abuja sai dai in har ya aje ta a Abuja,
ba zai iya zama ba.
Eh.
Haka.
aikin shi komin shi duk a nan Kano
Yana
Yana nan
yake.
Kano.
Kano, eh.
Baki ga irin soyayyen da ya mata ba, wallahi keme mai taƙi. A yanzu da nake miki magana ko ya yi aure sai kuma Allah ya buɗa mishi yana kuma Abuja.
Ya tafi Abuja, eh.
To ai kin gani rashin haƙuri ai.
Kun ga yanzu abu yawanci fa abin da yake
A'a, kin gane?
Rashin haƙuri.
hana yin auren yanzu shine
Kun ga
Me yake magana?
ko?
abin da za mu koma ga magana irin tarbiyya da kuma yadda aka ilmantar da 'ya mace. Domin shi kanshi zaɓen mijin da za ka aura, ai abu ne na tunani na hankali. Kin ga kamar budurwa a musulunce ma ba a ce ta zaɓi miji da kanta ba. Za ta iya cewa ina son wani, amma iyayenta za su taka rawa sosai wajen zaɓa mata miji.
Sosai.
Wannan
So kin ga in aka sa kawai biyan buƙatar dukiya, a kawai mai hali ake nema ko kuma wanda zai aje ni gu kaza zai, ai an gama rasa miji ai.
An ma ruguza shi je sosai.
Domin shi mai arziki ai ba wai haka ake haifar shi ba, wani ana haifar shi da arziki ya zama talaka, wani kuma zai talaka ne kuma sai ki ga in Allah ya haɗa ƙashin ku sai ya
haka ne sosai.
Wasu sai ka ga yayi abin nan.
arziki.
To yanzu dai a gurguje bari mu duba kafafen sada zumuntanmu inda za mu ɗan ɗauki tambaya ɗaya zuwa biyu mu ba da shawara a kai.
So ba a magana wai bari sai mai kuɗi za ka zaɓa. Okay.
Wannan dai ta ce, Assalamu alaikum matan shirin Mata a Yau. Ina matuƙar jin daɗin shirinku. Na kasance 'yar shekara 35. Na gama makaranta, ina aiki kuma ina koya wa matasa sana'an hannu. Amma kullum a gida da 'yan uwa gori ake min akan cewa ban yi aure ba, kamar irin ni kwata-kwata a rayuwana ma ban ma cimma kowane irin buri ba.
Aha.
Subhanallah. Kin ga wannan
Yo ai ta gama karatun ma tana koyarwan ma ai wani buri ne.
Gaskiya ne.
Kin gane akwai mutane da yawa da ai suke neman su kai matsayinta amma Allah bai ba su ba.
maganan da
Ai shi kansa cimma buri ne tunda ta kai wani mataki da take so har tana koyarwa kuma tana samun rufin asiri a ciki, tana da abin hannunta.
Har tana koyarwa.
Amma kullum mutane ne abin da yasa nake so abu a kullum nake so mutane su gane kamar yadda duk muka farfaɗa ne. Aure fa Allah ke yin sa ba mutum ke yin shi ba. Saboda haka idan sun mata gori ma ba ita suka yi gori ba, kansu suka yi wa, saboda Allah ne bai bata ba. Ita kuma ta zama mai haƙuri, ta zama mai kama kai, ta ci gaba da neman rufin asiri. Dama duk mai kake nema ne a duniyar nan rufin
Rufin asiri ne.
Kuma kada ta bari irin
asiri ka fi
Anti Binta.
wannan tsangwamar da ake mata ya sa ta ta je kawai ta ɗauko wani ɗan tagajan tagajan ta ce za ta aure shi, ta
sosai ta zo ta sa ko
ni kuma
tsaya ta samu mijin kirki.
irin auren Facebook ɗin nan ko na
Eh,
ni
social media, a aure wata ɗaya biyu ya gudu.
wallahi. Eh, a tsaya a samu wanda
Iya gudu.
yawwa, to kin gani ko zan gaya mata abin da ya faru da wata, the same thing abin da take tunani, ta daɗe ba ta yi aure ba, tsangwama da jaraba ya dame ta, wannan bata taso a gidansu ba, tashi da iyayenta ba, da komai da komai ya jefa ta cikin masifar da ta je ta yi auren.
yake da gaske yake yi.
Ana yin auren, ana auren, a daren auren ma ina jin auren ya mutu,
Hayya.
Subhana inna lillahi wa inna ilaihi.
saboda an yi confirming abubuwa da yawa daga wajen mijin. Ba ma ba yau kawai ta je ta yi auren ne bata ma
Kawai dai koma waye ta aura.
La sarki, kin ga abin da aka sa ta
tsaya ta tantance ba,
Mr.
a ciki kenan.
saboda ranta
Available kenan, shi
Mr.
an
ne suke cewa wai Mr.
Available. Ha?
Available.
dame ta, kin gane, da tsangwama da abubuwa irin baki aure ba, ke zai ki yafa mayafi ki fita ki ɗau jaka ki tafi aiki, ki wawa ke kin ki aure, kin ki aure ki yawa.
Kama a kansu take zaune.
To irin wannan abin ta yi haƙuri, ta sani cewa aure nufi ne na Allah, kuma ta yi addu'a.
Na Allah gaskiya ne.
Kuma ta ta addu'a, eh, ta ta addu'a.
Tana zaune Allah zai kawo mata mijinta. Aure fa shi kaman muƙaddari ne daga Ubangiji.
Allah zai kawo mata na kirki.
Za a iya cewa aure kaman mutuwa ne, in Allah ya kaddara miki sai
Shi ne ɗin da ya muke can. Dama shi ne
Ba yadda za ka yi.
kin yi, to
ai kamar
Bari mu duba
za ki yi shi.
mutuwan ne ai.
na wani kuma. Wannan ita ma ta ce, Assalamu alaikum matan shirin Mata a Yau.
Ina matuƙar jin daɗin shirin ku, duk dai mutane suna jin daɗin abubuwan da
Muna
A'a,
muke
godiya.
Eh.
magana a kai, saboda haka muna muku godiya.
mu ma wayoyin da muke samu ai
Wallahi.
Sa'annan kuma ina muku
Gaskiya dai ka.
ya nuna.
fatan alheri, Allah ya mai da ku gidajen ku lafiya, amin, mun gode.
Amin ya Allah, mun
Ni
Amin ya Allah.
gode.
matsala ta a nan shine ƙawayena da muka tashi tare da su duk sun ware ni, sun share ni, ba sa saka ni a cikin hidima da kuma al'amuransu, saboda ni kaɗai ce a cikin su ban yi aure ba.
Mm.
Allah sarki.
Oh, Allah sarki.
To kin san akwai waɗanda da zaran kin yi aure sai ki ga ba sa son ƙawayensu
A'a, to gaskiya da kika faɗa wannan maganan da gaske ne Hafsat.
Eh, ai kar ta je ta aure
da suke single.
Anta Halima, da gaske ne akwai wata wacce na
mijin ba, haka suke gani.
Ƙwarai.
sani haka ba ta bari ma,
Kuma ba haka ba ne.
Bari mu ɗan je, ya haƙuri da Allah.
ba ta bari ki je gidanta ma.
Masu kallo, bara mu je hutun ƙanƙanin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora. Masu kallo, barkamu da dawowa daga hutun ƙanƙanin lokaci. To kin ce zaki magana ko akan su matan da da zaran sun yi aure sai su wance kalar da ƙawayensu da ba su yi aure ba, ko dan ka su ƙwace musu miji ne?
Wallahi. To kuma sannan idan ta yi niyan bin mijinki baki san da za ta bi ba. Kina ina?
Baki sani ba. Kina zaune ma za a ta chatting da ita ma duk baki sani ba.
Akwai mata irin haka yanzu da yawa wallahi, akwai wa'inda na sani sosai sosai. Wai tana yin aure wai kawai sai ta wani canja fuska. Gidanta ma ba ma ta son wai ki je gidanta ba. Ba ta son ki je gidanta wai. Ta wani canza ƙawayenta fuska fa.
Wai to me yasa?
Aisha, ko dai ƙawarki ce ta miki haka?
Allah aka dinga ni Allah shirye ki Hafsa.
A'a, kin san ni kuma abin da nake so mata su daɗa yi la'akari, kin ga shi rayuwar aure ko ba abu ne kamar arziki ne.
Ni ina ruwana da wani zan ma je gidan ƙawa ko kuma wani abu nan.
Yau kana da shi, Allah zai iya
Haka ne.
Gobe ba ka da shi
ƙwacewa gobe.
Yawwa.
To
sosai kuwa.
To ne
za ki ga yau kina da miji, dan kina da miji kin ture ƙawayenki, wai ke ka a zo a ƙwace mijin. To kuma su sai su yi aure, ke kuma sai ki zo ba mijin a wannan lokacin.
Sosai,
A wannan lokacin
To in su suka
sosai.
haka ne?
ture ki, za ki ji daɗi a lokacin?
to in kin yi magana
Gaskiya ne.
Babu daɗi.
wai sai su ce ai ba a ƙawance da matar da ba ta yi aure ba, an fi ƙawance da wacce ba mai aure a lokacin ne.
To waye gaya musu mai auren ma ba
Ba
To sai su
za a
za ta bi
je
iya lalace wanda ita ba?
mijinki ba sosai, sosai, sosai.
Ai babu garanti ai.
suna yan uwan abokantaka da
Akwai waɗanda suke yi
Eh.
ƙawayensu na matan aure, sai kuma ta kwaɓe sai ki ji ana suna neman ki.
To kuma
Mm.
Ai kaza an yi kaza da kaza da kaza.
kin ga akwai mazan ma da suna son yin auren, amma su ma ba su yi auren ba, ba su samu matan ba.
Mm. Ba su samu matar ba.
Zai iya yiwuwa tsadan
Akwai kan da yawa.
tsadan aure.
aure zai
Mm.
Akwai, akwai.
iya saka su su zai iya yiwuwa watakila su ma irin taka hayan nan suke nema su yi aure irin
Mm. Suna ta jira ba?
Amma Anta Halima, da gaske ne, da akwai wanda na sani saboda kuɗin event yake cewa nawa za a kama hall, 500,000, kuɗin abinci za a ci 500,000 ehen.
na Hajiya mai dalilin aure. To ai shine Aisha, shine tsadan auren ai, shine tsadan aure.
Yace dan Allah yana roƙanta idan zai yi su bar yin event.
Mm.
Kuɗin nan an taga za a yi abin da za a yi, tace ita wallahi tallahi sai an mata dinner yanda
Mm.
Event.
ake wa kowa da kowa.
Kowa.
Abin da ya wargaza auren kenan.
To kin ga wannan da laifin iyaye kuma, ai da laifin iyaye,
Abin da ya wargaza auren ke, tace
Lallai.
da laifin iyaye.
duk ta je na ƙawayenta da na yan uwanta, shi ba zai yi mata ba. Yace ba haka ba ne ba, shi baya sha'awan yin abun ne.
Eh.
Baya so kuma sannan albozaranci ta duba ta gani, tace ita a nan duniya sai an mata dinner.
To ai ni albishirinki, ‘ya'yana zan musu aure, local aure zan musu, ba ruwana da
Lallai.
An ta Halima, kafa ki sa
wani kango.
A gaskiya.
maza su tuttuɓi gidanki fa, ko ni zan turo yan uwana.
To kar su zo ka zo.
Amma kuma kin san akwai mazan da fa suna da daman auren, dan ni akwai wanda na sani yana da kuɗin, in ma kyan ne duk wani appearance ɗin duk yana da shi, amma kawai haka kurin kwanan nan ya yi aure shekaran shi 55.
Eh,
Subhanallah.
taɓija.
Kuma suna da arziki, yana da shi, kuma sun magada.
Da kaɗan na girme shi.
Amma da aka tuntuɓe shi kawai sai buɗan bakin shi sai cewa yayi to me ne ma ai duk abin da ake samu a auren, in ma yau yana son yar Niger Delta ne, in ma gobe ba Fulatana, in ma jibi Kanuriya,
To kin ji ba? To kin ji ko?
To ya ji tsoron haɗuwar shi da Allah, ya ji tsoron
duk yana samu,
Wallahi ya ji tsoron
Allah, ya ji
kuma ba tare da responsibility ba.
haɗuwar shi da Allah.
tsoron Allah, ya ji tsoron Allah.
Wallahi.
Saboda Allah, saboda Annabi, ƙarshen ta ko wani abokin shi, shi kuma sai ya ɗauki yarsa ya bashi wa wanda ga abokin shi sai ya ɗauki tashi yar ya ba wa wanda
Abokinsa? To kin gani.
Ija.
gashi ga irin rayuwar da yake yi
Abun duniya ya bi.
Abin ya ba abin duniya, kin ga
da har bai wannan ba.
Abun
za a zo a
Kin ga wannan ai an
duniya ya bi.
lalata yarinya rayuwarta.
fara aure ta rashin abin nan.
In ma ya bi abun duniya, in ma yarinyar shi ba ubanta ba ne ba, maybe rikonta
A ubanta ne?
Ubanta ne?
yake, in ma maybe kuma yarinyar ta ishe shi ta gundure shi, ana cewa ba
A'a,
Dama ta daɗe bata aure ba.
ta yi aure ba, in ma kuma abun duniya.
Aisha, fulus, fulus.
Kuɗi.
Yawwa, akwai abu uku dai dole akwai cikin ɗaya kuma ya cuci yarinyar nan wallahi
Shi ya bi kawai.
A'a, ya cuce ta don wannan auren
sai Allah ya za a yi namiji ka gama yawon talban baɗi ɗinka gaba ɗaya ka haɗa gaba ɗaya shekara 50 kika ce da wani abu
Ka zo ka amma dai an musu test
da biyar.
ka zo an musu dai test ko gaskiya ne a zo a ɗauki mace a baka.
ko, an musu test ko. Dan yana da mahimmanci.
Amma biki kam, a biki mun sha biki har na gaji da shafa powder.
Kamata a je can Allah.
Tsaba zuwa biki event, ayi wannan ayi wannan a nan a mun sha biki.
To tana dai son shi.
To amma ba ta son shi, ta so abin da yake da shi.
To ba dai ta je ta yi zaman haƙuri.
Wayyo Allah. To Allah dai ƙara rufa mana asiri.
Mm.
Amin ya rabbi.
Allah ya ba su zama lafiya.
Idan mace ba ta yi aure ba tana zaune a gidansu, kuna ga gaskiya fa Wannan society da muke ciki, yan uwanta, musamman irin yan uwanta mata da abunan su suke fa fara tsangwamar ta wacce take gidan miji.
Mm.
Bai ba za ki yi aure ba. Mu bai mu ya mu muke wa kanmu illa kuma mu fito muna magana.
Muna magana gaskiya.
Abun fa ya fi damunta a cikin gidansu da kuma yan layi unguwansu jibe ta ta fito.
To gaskiya dai a wannan
Ta daidai na kula surutun mutane.
Kin gane, sai mun dai daure gaskiya har ga Allah.
Ta toshe kunnenta. A nan gaban ne za mu ce ta ji ta ƙi ji, ta gani ta ƙi gani.
Sai kin daure.
A wannan gaban.
Eh, gaskiya a nan gaban ne, eh, tunda kushe ta ake, gaskiya ne.
Yawwa, gaskiya kamata al'umma su sani
Wallahi wannan
Gaskiya ne.
cewa idan mace fa bata yi aure ba, duk inda take, wallahi ba wai bata so ba ne ba, bata
ta shiga wannan gabar.
Sai dai in bata samu ba.
samu zaɓin daidai yanda ya abu nan da ita bace ba kuma gaskiya
To ita kuma wanda take cikin
Ai zaɓin Allah
communication
auren fa amma auren ba daɗi.
kake nema, wanda Allah ya zaɓar maka, wanda kai kake so da kuma wanda Allah ya maka zaɓi, sai ki ga dama zaɓin Allah alkhairi ne a
is key to everything tsakani da Allah.
Shine haka ne.
gare ka.
Gaskiya ne.
Eh.
Wanda take cikin auren fa amma auren ba daɗi.
Dan ni bana jin daɗin yadda ake ta faɗan cewa aure ya mutu ko auren ba
Mutuwan aure.
Kuma ba inda ya fi mutuwa aure irin Kano.
daɗi, haƙuri ake waye.
Gaskiya wallahi.
Shin me sirrin ne don mu gaya wa 'yan uwanmu mata su ma su yi ƙoƙari su ƙaru da wannan?
Ƙasar Hausa.
Ni dai na san dole dai ku yi respecting ɗin juna. Ya zama na kina ganin mutuncin mijinki, yana ganin mutuncinki.
Haka ne.
Idan aka ce za a yi kawai ke kaɗai za ki ta mishi biyayya, shi kuma bai san darajar ki ba, bai san ƙimar ki ba, ya ta ci maki mutunci, to duk ranar da kika fitsare shi kuma zai zo ba zai ji daɗin abun ba.
Ya kyautata miki ba.
Sannan ya zama na kun gaskata juna, babu ƙarya tsakaninku, babu zargi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka.
Kuma ya zamana apart from kawai ana zaune zaman aure, lokaci lokaci za ku daɗa ƙara wa auren wato sabon gini. Kin san Bature yana cewa wai bari mu renewing ɗin auren.
Eh, marriage vows sosai.
Eh, wai kamar irin kun yi shekara 7 zuwa 10 ɗin an ɗan fara gajiya.
Sai a sake mai, sai a ɗan fara da.
Sai a ce bari a tafi wani gari, eh, bari mu tafi ɗan Ghana, tunda dai ba halin a tafi su Ingila ɗin nan su China.
Sai a yi yaɓe.
Mu je ɗan Ghana a zauna a samu guri a ɗan yi hutu na sati ɗaya, komai ya dawo sabo, sai a dawo kuma sai ki ci gaba da girki da sauransu.
Kuma kin san a irin
Ni dai jan
Daidai.
Eh,
zuwa wannan
To
hankali.
hutun.
aure ya zama sabo.
amma ita ina so a ƙara, ai aure dama mutum biyu ke yin shi.
Haka ne.
So inda shi ake ganin ya kyautata mata, to ita ma dole ta zama mai kyautata masa.
Gaskiya.
Gaskiya.
Saboda akwai wani lokaci zaki ga mu matan mazajen su ne mana, amma ba ma gode wa Allah.
Sosai.
Ni dai jan hankali nake so na yi wa maza a har kullum. Gaskiya ba zan ce dai maza ku yi haƙuri an ɗaura muku laifi gaba ɗaya ba, amma idan kika ga gidan aure ya zama boring haka da sauransu, namijin ne gaskiya. A har kullum ya kamata kai da matarka ku zama abokan juna.
Mata fa.
A ɗan dinga ɗaukar ta waje ana fita.
Wata maganar rashin nishaɗi, boring.
Oho, ai nishaɗi ko, ai ko
Ai wani da zarar ya aure ki ba
A ɗan
nishaɗi kuwa.
nishaɗi, an gama nishaɗi a waje.
dinga ɗaukan da waje ana fita da ke shan ice cream. Kuma sauran wasu matan ma idan aka fito aka zo ana cikin gida, kin zo kin zauna da shi a falo kuna
Ke dai kina son shan ice cream ɗin nan.
Dan ba kya shan ice
Ke ga
zaune da ɗan, ba wani
cream ne.
ba ai
hiran arziki, ba wani abu nan. Shi kuma namiji ɗan son cakale cakale ne.
ba maganar ice cream ne kawai ba.
Rawan nan fa da kika ga ana yi zaki iya gwada masa, ki ma ki nuna mai kin iya.
Is beyond shan ice cream.
Ba wai sai lalle kullum ya ta gani a TV ba.
A dai fita dai a ɗan shakata, su ɗan ɗauki kwana kamar Juma'a, su ɗan tafi wata jiha su ɗan kwana 2 su dawo.
A ɗan canza environment.
A yin kika ce shan ice cream, wacce kuma ba ta shafa in irin mu ce masu ciwon sukari.
Gaskiya ne. To ai kin ga an taliba an ce in an ce shan ice cream ana nufin dai
To ki ga dai ɗauke ni dai a tafi da ni wani jihar, mu je mu ɗan kwana, mu je mu yi renewing vows ɗin mu.
Yanzu Hajiya ke ma sai an ɗauke ki? Ba a kai ki ba, ai an riga an kai ki.
Binta, mu je mu ma mu sake renewing
nufin dai ku ɗan fita ne, shine ma'anar.
Kin ji wai ba yayin ki ake yi ba, wai Hafsu ta ce ba yayin ki ake
marriage vows. Ke mu yanzu mu ne, ai mu ne.
Ya kai ki. Yanzu mu za a kai ko Aisha, mu a kai mu yanzu.
Tsohuwar zuma ake gaya miki.
Ai tsohuwar zuma da ita ake magani ga miki.
Gaskiya ne. To masu kallo, duka-duka a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirinmu na yau.
Kamar tsumma a off.
Da fatan za ku kasance tare da mu domin ganin wani sabon shirin a wani mako. A madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku da kuma mu da muka tattauna muka yi magana a kai, za mu ce muku bisalam. Amma kafin nan, kar ku manta ku bi mu akan shafukanmu na sada zumunta wanda yanzu yana nunawa akan akwatin talabijin ɗinku @MataAYauShow, @MataAYauShow. Saboda haka yanzu dai sai mu ce musu bisalam.
Salam.
Bisalam.